أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. قل كل من عند الله، قل كل من عند الله. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
الله أكبر.
Allah ya mana muwafaqa. Allah ya amsa mana. Allah ya ji kan malam. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي.
الحمد لله.
قال تعالى: أينما تكونوا. Kamar da aka shina ga al'ada wajen ƙwarawa akwai saɓani haka ko kaɗan. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى. Waje ɗaya ne kenan ko? Imala taqlidiyya. To akwai wani wajen ko babu? As-su'alu yuwajibukum. Wa kafa nan ne nan na tsaya ko? Imala taqlidiyya. A bambanci tsakanin al-Imam Warsh da al-Imam Hafs. To akwai wani wajen ko babu? Da a duba ko? هل هناك بعض الأماكن التي تميز بين الحفص والورش أم لا؟
ليس هناك.
Sai dai waƙafi. Bayan waƙafi akwai wani abu? Linnesi a ai shi baya yin taƙlil a nesi, sai Hafsu Duri shi ke nesi. Shi nasi kawai yake faɗa bayan waƙafi. Wannan kamar tana da ɗan wuyan ganowa ko? To akwai saɓani kamar wajen bambancin mudud, madda. An gane? Shi na jan alif uku ko? Ko ba haka ba? Kaga an ɗan saɓa kenan. Yasa an ce akwai wani ko ba wani. Ma'ana ko da an samu wanda ya tsayi ce eh akwai, to ba a gano ba, amma dai akwai. An gane inda ka samu maddan nan kamar wa ma asabaka ko ma asabaka. In ka zo a wajen Hafsu ma kana iya cewa jan alif ɗaya, ma asabaka ko? Ko kuma kamata jan alif biyu, ma asabaka, ko jan alif biyu da rabi, ma asabaka, ko jan alif uku.
Ma asabaka min hasanati. To Allah ya dace da mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce aina ma takunu, babban sako kenan ko? Allah ke mana muwafaqa. Allah ya ba mu khatimatu sa'ada. Allah ya sa mu gama lafiya. An ce shi munasaba shi ko bayanin ayat kamar da aka ji a baya, da inda ake tubawa iyayensu iya abin da Allah ya sauƙa masa na daga ibadu. Inda ya ji isdar, ma'ana zuwan doka daga Allah, to sai iya ikonsa ya kamanta. Kamar yadda waɗannan bayan Allah suka nemi ina ma dai yaƙi ya zo, da ya zo kuma suke ganin kamar ba yanzu ya kamata ya zo ba. Idan Ubangiji ya ajiye hukunci, to ai baka da abin illa bi inda ka gaza ka nemi maka afuwa, ko ba haka ba? Amma baka da sauyi daga wajenka. To suna gudun mutuwa, ma'ana kada a je a mutu, an mutu ya kenan. Ita ko mutuwa ba makawa, kullu nafsin za'iqatul maut, ko a yaƙi ko a gadan ko a shimfiɗan mutum, yadda yake za ta zo. Shine Ubangiji yake haska musu su yi biyayya kawai. In dai wannan abar ce, to ko ina ma mutum yake za ta zo, sai dai fatan Allah ya ba mu cika da imani. Shine aka ce aina ma takunu, ma'ana duk inda kuka kasance, duk inda kuke, a yaƙi ne, a zaman gida ne, a halin tafiya ne, mata a haihuwa ne, namiji a tafiya yake, duk inda yake dai, yudrikumul mautu, to lallai kan mutuwa za ta zo ta riske ku. Wani tana zuwa fuja'atan, wani tana ɗauko 'yan saƙonni a ta gani yana jiya, wani a fagen daga, wani a gida sumul ƙalau. To amma da da ake a shina dai a kwan a tashi, yau da gobe za ta zo. In an tafi an naɗe mutum nan an saka shi ɗin nan, ka gan shi ka leƙa ka ga ana cewa a sako tukunya, Allah ka gafarta mana. A miƙo wata, Allah ka ji ƙanmu. A ce a sake miƙo wata, aminin ka zai ce ga wata ma a saka a can. Ta daɗa toshewa. In an haka ma gata ne aka yi maka. Aka ce in za a zuba ƙasa ma duk wanda ya ɗiba ya lailaya ya miƙa lada ya samu. Sai a ta tattoshewa. In ka leƙa sai ka ga ba matashi ba komai, sai dai ƙasa ita ce matashin. Likafanin da aka ƙuƙƙulle kanka da shi sai a kwakkwance. Ba a san yadda za ta kasance ba. Shin za ka zauna a bushe ƙamas, ko kuma ba za ka mutu ba, yadda kake na haka za ka zauna jikinka kullum a shahidi? Ko kuma a'a, mutum bunga zai dinga sintuma kuma har ya fashi, kiyasai su cinye idonsa, su kama kuma al'aurarsa su cinye, ya tsutsa, tsutsa ta dinga cin juna, ita ma ta nemi abin da za ta ci ba ta samu ba, sai da ƙashi haikal ƙarangwal. Daga nan kuma sai kuma ya zama ka gan shi da za a buɗe tukunya sai ga kawai sai ƙoƙon kai, sai hannaye, sai ƙirji, sai ƙafafuwa rakwacam haka. Ya Allah ka gafarta mana. Idan ya daɗe ƙasa sai ta ci gaba da kuma cin ƙashin, shi ma ƙashin sai ka ga ya bushe ya zama ƙasas. Sai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa shine ba zai sauya ba, shine ajabul zambi. Wani ƙashi ne a ƙugunka, shi ba ƙashi ba, shi ba kitse ba, shi ba nama ba. Ajabul zambi aka ji shi zai wanzu. Ana nan da za a zo ana cewa a sa wani can, a sa wani nan, idan ba a yi maka wani yan alamun da ake a ɗan kakkange a gine ba, sai ya baje. Tukunyan ma sai ga sai a hankali. To su masu haƙa su suna zuwa kuma sai su gyatta, sai in sun busa tukunya sai su ga ciki ba komai. Da fa matan, da 'ya'yan, da gidan, da kasuwar, da kantin, da buzun, da ofis ɗin, duk an bar su kuma. An ta wajen wahidul dayyan. Gatan ka kenan kaɗai Allah. Ya Allah ka ji kanmu. Saboda Alƙur'ani, saboda manzon Allah. To su fa masu haƙan sun shayi inda aka saka wani sai su ce ai nan ma ba kowa, da kowa kuwa. Ya zama ƙasa. Sai a sassaƙe, a sassaƙe, a sassaƙe kawai sai kuma a ɗage ta, sai kuma a ta watso ƙasar waje. Mutum ne. To ba kowa ciki, su a ilimin su ba kowa. Sai a ce a sako wani kuma. Allah ka iya mana. Wani kuma an tona sai a gan shi da likafanin da komai nasa, da ƙullin likafanin da inda aka ɗan kwance kan da shi sumul ƙalau. Kamar da aka ce aka tono wani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma a bakinsa yana ta biya tabara. Tabara ne da muke biya kullum. Ka san ta daɗe.
Tun zamanin Annabi Isa ita yake biya ya tashi matacce. Haka na annabawan Allah an musu baiwa da ita da yawa. Za ka samu wannan mutum ya ina biya tabara. Aka mai da shi aka abin da ya ce sai ce ta tsaya ne, ma'ana alkiyama. Aka mai da shi aka lulluɓe, aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ai hiya mani'atun hiya dafi'atun. Ma'ana tana hanewa, tana hanawa, tana ijewa a mutum azabar kabari. Shi yasa zuwa makaranta ba abin da ya fi shi alkhairi. Ai ka ga zo sai ka karanta ta ko ka manta ka zo sai ka yi. Allah kai mana muwafaka. Daga nan kuma sai a sa tukunya, a sa abu a tafi kuma a ban mutum. Shi kenan gidanka wannan. Da katifa da fitila da AC da fanka da buci da wani nan kuma gashi nan. To nan fa kaka zaci wani abu ne, abu biyu ne. Ko dai ya zama gidan jin kai da tausayi da rahama wanda ya fi gidanka so miliyan, ko kuma ya zama gidan azaba da kunami. Allah ya kiyashe mu. Dan ana gama saka mutum sai kuma ƙasa ta haɗa shi, sai ta haɗa shi haka. Abdullah nasa na haƙoƙoransa na sai ɗaya ya haɗe, ya haɗe, ya manne kaɗa. Ya Allah gafarta mana. Sannan a saki mutum. Sannan ga wani mala'ika ya zo ɗan gajere, ana cewa shi Rumanu, ya ce to tashi. Ya tashi.
Allah.
Shi in ka kalle shi kallonsa ba jin kai. Sai ce rubuta abin da kai a duk duniya. Ce ka ce alƙalami ce ɗan yatsanka. Tawada ya ce miyanka. Takarda ya gole kafani jefa ma. An ce duk abin da kai a duniya sai ka kattaba shi. Ya Allah gafarta mana. In ya duba ya ga mai kyau sai ya naɗe wani abu ya laya isa a wuya kawai sai tafiya sai bakka nan. Can kuma sai ga wannan munkarin da nakirin kuma suna towa kawai ki ki ki. Kawai ce ya Abdullah tashi. Kawai abin da za a ce, me za ka ce akan manzon Allah? Ce annabin Allah ya aiko shi da gaskiya, mun yi imani da shi kaza kaza, muna musulunci, muna kaza, muna kaza, muna kaza. An ce in a nan da gaske kake, can ma da gasken za ka yi. In kuma a nan mutum haka haka yake, can ma haka haka ne. Ba ma zai iya cewa komai ba, kiɗimewa zai. To an ce in ya ba da jawabi sosai a ce to kwanta, shi ne ake ce Allah ya ba shi ikon yin jawabi. To a kwanciyar nan shi kenan, ita wannan mutuwar da aka ce za ta zo, to da sallolinka da kake ta yi, ake ta saita aka yi su a kula, aka yi su a kula, sai su zo su yi ta taya ka kuma ɗebe kewa. Sai a nuna maka hagu, sai ka ga ɗan wuta suna ta cin wuta, ka ga bala'i wanda baka saba ganin sa ba. Sai a sake nuna maka dama, sai ga 'yan aljanna suna cikin ni'ima, sai a ce to haza maka a duka, sai a ce wannan aljanna ita ce masaukinka. Allah ya sa haka. To haka kuma mutum zai zauna, to kuma ya manta da wannan duniyarsa, sai kuma ya ci gaba da santin ɗebe kewa da kyakkyawan ayyukan da yi da komai. Ina baba ba ta nan, ina baba ba nan, ina matarka ba ta nan, ina 'ya'yanka ba sa nan, ina 'yan uwanka ba sa nan, ba ka da kowa sai Allah. Ga mu a ƙofar mai komai, ba mu da kowa sai kai. Ya Allah ka ji kanmu. Yo ai shi kaka duniyarsa, kowa ka gani shi ya kashi, kuma shi ya isa a ɗauke ka a kai masa shi. Kullu shay'in halikun illa wajha. Shine ce aina ma takunu yudrikumul maut. Duk inda kuke sai mutuwa ta zo muku. Walau kuntum, ko da kun kasance ko kun kace fi burujin mushayyada, a cikin ginnai burjai wanda suke ababen ƙarfafa. An ce in an gina gidan mulki ƙasaitacce, to a ƙasansa sai kuma a wasu masaukai na iko. To a nan kuma kafin ka samu wanda zai shiga ma sai da izini. Kamar yanzu idan ka san manya-manyan hotel na zamani, in ka je kana neman mutum, ba za ka gan shi ba ko? Sai ka na taɓa zuwa ne wani mutumin Libya ya zo muka hulɗa da shi, ina son gan shi, aka ce ina hotel ɗin wani manyan hotuna ne. Da aka tafi aka kandama wani waje, na tafi wajen na magana, na faɗi sunansa, aka tafa sunan, aka ɗauko, aka ce ina nan. Aka buga masa waya, aka kai magana, ya ce kana so ka zo gona? Na ce i. A shiga da ni tana a fita da ni tana, a shiga da ni tana a fita. Aka zo wani waje aka sake shiga, aka shiga wani ɗaki, kawai sai na ga ɗaki tau ina ciki a zo. Muka yi maganganun mu muka gama mana fito. To kaga, to irin wannan buruj kenan. Shine za ga Saudiya suna hotel sai a ce burujul alam. Wai ɗakunan duniya. To aka ce duk inda kuke sai mutuwa ta zo muku.
Walau kuntum fi burujin, ko da kun kasance cikin ginnai ko gidaje mushayyada, ababen ƙarfafawa ginnai. An ce wannan kaji an ce buruj, to al'adu ne irin na Laraba, sai kuma su saka mata a ciki wanda za a huta. To ana nan haka ma sai mutuwa ta zo. Daina mutum yake a ƙasan ƙasa, a kogi, a dutse, a daji, a ina sai ta zo, a gida, a shimfiɗa, a ina sai ta zo. Duk da ake a asibiti, gadon asibiti kana zuwa sai a ce yanzu wancan aka ɗauke shi ya mutu, yanzu wancan aka ɗauke shi ya mutu, yanzu wancan aka ɗauke shi. Yanzu samu za a ce inna lillahi, a gaya muku jana'izar wani ya mutu. Allah ya gafarta mana. Sai mu ta fatan cika da imani yan uwa, kuma mu ta gazgata Allah. In an ce gazgata Allah ya zama ka dinga yin abin da ka san zaka tafi nan. Yawwa, kada mutum ya dinga yin abin da wasa. Eh, wala billahi wa ayati kuntum tastahzi'un, a dinga wasa da ikon Allah, an gane? Sallan na a kula da ita, eh, zakkan na a kula da ita, azumin na a kula da ita, a kula da shi. Wani yanzu da hajji da sallah da azumi ba da matsala da su, an gane? Amma da zakka da hajji sai a hankali, an gane? Zakka ya gani ke da wani dalilin zai yi, hajji sai ka kai yanzu haka za a zuba a tafi. Ina fata an gane. To nan kuma an ce man sha'a fa mutu yahudiyyan aw nasraniyya, mutum ya ga dama ya mutu bai Yahudi ko ba nasari, to mutum ya gaskata duk ya gama can zai tafi can. Allah gafarta mana. Wala kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin gine wanda suke ko masaukai wanda suke ababen karfafawa, to ƙarfafa na jin daɗi, kana ciki baka san dare yayi ko rana ta yi. To ana nan sai dai ga mala'ika ya zo. Wani tusibum hasan, shi kuma ya zo dama ba excuse, sai dai ka dinga ganin sa kawai yana shigowa duk inda kake. A ko ina mutum yake a duniya sai ya zo masa. Ba an yi zamanin Annabi Suleiman ba ko? Wani mutum yana zaune da Annabi Suleiman sai goni na ta kallon sa. Ya ce ya annabin Allah, wani ne nake yake ta kallo na? Sai ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ce to, ya ce ya annabin Allah, shi ko mutum a wata ƙasa yake da nisa da nisa yake, ya ce ina son annabi ya taimaka masa a ɗauke shi a kai shi gida. To dan aka ce ga mala'ikan mutuwa abu ai ba sha'ani. Shi ne aka sa aljanu ɗu suka mai da shi can ƙasarsa. Suna mai da shi ƙasarsa kawai sai mala'ikan mutuwa ya ɓace. Can sai gashi ya da Annabi Sulaiman sai ce ai mutumin nan da aka mai da shi ƙasarsa shine je ya ɗauko shi, ya ɗau numfashinsa. Yace shi abin da ya bashi mamaki, a inda aka ce za a ɗau numfashinsa, a lokacin da za a ɗau numfashinsa shingin taƙi kaɗan ya je can baya na, amma kuma gashi a wata duniya. Shine ke ta mamaki, ba ana aka yi masa izini ya ɗauke shi ba. To lokacin yana cika kuma sai kawai shi mutumin da kansa ya ce a kai shi a kashe shi. A ba haka ya ce ba? Ki a kai shi kai ya mutu, ma'ana ya je ya mutu kawai. Ina zuwa shi kuma dama lokaci na cika ya ɗauka. Ina ka ce kullum da safe sai mala'ikan mutuwa ya zo ya shafa fuskar ka a gidanku, sai a ce tukuna tukun. Sai ya sake dawo da yamma sai ya sake shafa fuskar mutum sai a ce tukuna tukun. A na ga wani ɗana fito daga gida nan, yanzu wani abu ne fito kuma na zamani, dama tun da na hanga na ci to na Allah ka sau. Sai matasa sai su sa ƙananan kaya, ƙosasshen mutum ya sa sai ya sa ƙananan kaya, sai ya ɗauko MP sai ya sa kiɗa, wannan kiɗan da ake ana lallankwasa jiki, sai a buɗe sai a dinga lallankwasa jiki. Kaga wannan fasikanci ne. Ina fitowa sai na hangi wani ɗa wani zabgege ko baƙo ne wucewa zai oho. Kakakakakakakakaka na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilai kuwa ina wucewa sai na hangi wani ɗan ƙanƙani shi ma tsaya na kwaikwayon sa. Ta hazihi al musiba. Ɗauka ake fa ci gaba ne, wayewa ne. Yahuda ne fa suka sako mana wani dan a ɓata mu. Na dinga bin ba'asi aka ce ana saka a gidan TV na Arewa. Aka ce ni United States ce take biyan kuɗi ake wani dan a ɓata musulmi. Ma'ana America. Yanzu har ta kai ci gaban ya kai ci gaban da mata da maza duk an haɗe. Ko ba haka ba ne? Nan namiji nan mace, nan mace nan namiji, nan wai ba ma komai ba wata kunya. A wallahi akwai. Sunanta zina buɗe. Amma da sai su gama ya wallahu illa an yutimma nurahu. Hasbunallahu wa kafa. Wa sami Allahu liman da'a. Laysa wara'ahu muntaha. Nawa aka yi? An yi Falis, an yi yatiki Eldo, an yi wa Plaza, an yi wane ne. Duk matasan nan su feɗe kai su sashen da wando su tafi aje a ta fajici a yi a gama. Yanzu gashi a masallaci fa ake a zaune, ko ba haka ba? Ai da wancan da an ruguza wa'ina, amma addini sai gaba. Yanzu abin ya fi kuma ashad A hawa a mayar. Yanzu waccan falis ɗin da take da indo da wace ce, yanzu a aljihun kowa take kuma ana. Da fa sai ka yanke jiki ka tafi ka biya kuɗi, yanzu aljihun kowa take. Ina ga take yana ɗaga wayarsa, duk abin da yake so ya kamo sai ya kamo. Ko ba haka ba ne? Amma ka ga wani abin sha'a yanzu ko musulmin matasan masu fi yawa. Ko ba su fi yawa ba? Ilimin su ya fi yawa ko bai fi ba? Idan ga mutum bai kai kansa wajen karatu ba. Haka yana nuna maka Allah yana waƙa sha'aninsu. To muna ta fatan Allah ya waƙa sha'aninsu.
Amin.
Abin da suke ganin za su ci masa nan ba za su samu ba insha Allah. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Wa in tusibu, to saboda haka wa in tusibuhum hasanatu, to kuma ga wani al'adu nan shi ma da ya shigo. Idan hasana ta same su, wayannan dai da suke ta munafincin nan, wanda kuma suka haɗa kai da Yahudawa da mushrikai. To ana ta tafiyar musulunci cikin shekara 23 nan, 13 a Makka, 10 a Madina. To ya ƙulu sai su ci hazi min indillah, in abu mai kyau sai su ce a wannan ai Allah ne ya aiko. An gane. Da abu mai kyau ce ya dama Allah ne ya aiko wannan, kajin nan sun yarda da Allah. Wa in tusibhum sayyi'atu, idan kuma wani abu ya zo musu kamar annoba, wata musiba, to nan kuma ya ƙulu sai kaji sun ce hazi min indik, sai su ce wannan kuma wai zuwa ma'aiki ne ya janyo wannan abu. To sai aka samu wata musiba, wata fitina sai ta taso a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hijira. Malamai Yahudawa suka ga ta kaka za a su ruguza musulunci ya tafiyarsa. Ka san ka saka canfi, canfi wato shigan mutum yake. Sai suka ce ai malaman su sun gaya musu, manya-manyan malaman su, tunda musulmi suka shigo, tunda ma'aikin salama ya hijira ya shigo Madina, to wannan waba'in da ake ciki shine sababin haka. Kuma yanzu halan ma sun gaya musu ba matar da za ta haihu. Ya idan kudura ta tsaye da haihuwa ba haihu ba, ya kaga tsanan musulunci da musulmi, ya kaga wanda zai shiga musulunci zai shiga? Ai kaga musiba ta uku. Shine sai Allah ya bankaɗe su. A nan ne kafin a isa ma sai aka haifi Abdullahi bin Zubair. Nana Asma'u sai ta haife shi. Ana cikin wannan tsananin kuji kuji kunji kunji wannan guntsan, saboda daɗin haihuwarsa da aka yi, ma'ana wancan shi'umancin an ɓazga shi. Shine aka ɗauke shi saboda jin daɗin abin da ya auku, shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tahaniki. Ma'ana da aka kashi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, abin da kuke faɗa Allah ya kunyata ku, gashi namiji. Ko ba haka ba? Shine ya tauna dabino ya sa masa a baki, shine asalin tahaniki wannan. An gane. Sahabbai kuma saboda muna sai da suka ɗauke shi aka dinga zaga lungu-lungu na Madina ana ambatan Allah, ana gode wa Allah. Ya kaga munafikai da Yahuda sai a yi ɗuf. Ya idan ba haihu ɗin ba, ya kaga munafiki mai hankali sai je zauna cikin masu imani ce Allah sauke. Haka abin ya zama kuma da aka zo ba haihuwa, ba haihuwa, Allah sauke. Ya tun sun ja musiba, auzu billahi. To Allah ya kiyashe mu. Saboda haka canfi ma a taƙaice dai a musulunci babu shi. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk da zaka sa gaban ka yi addu'a, bismillah tawakkaltu ala Allah. Ina fata an gane. Duk da yana shigan mutane tun daga wancan lokaci haka yanzu. Ya tafi kasuwa, in ya bi ta can hanyar ya fi samu, in bai bi ta can hanyar ba ya samu. Har yanzu akwai masu wannan. Ya tafi kasuwa wai in ya manta makullinsa a gida ya ce har ina ya ɗauka, to ba zai samu ciniki ba. Duk akwai masu wannan canfi. Ya tafi kasuwa sai tadda a hanya sai tadda musaki irin kutaran nan masu hannu dungulmi, wai kasuwa in yi haka zai ta zaɓo ba samu. Ya tafi kasuwa sai tadda wani makaho a hanya, wani makaho ya kama abu ƙanƙan yake kama shi wai zai samu. A duk wannan dai canfe canfe zubar da su. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Bismillah tawakkaltu ala Allah, shikenan sai ka wuce. Kana nan kuma sai ya yi mace sabuwa yau, shikenan sabuwar amarya, yana yi sai wata asara ta same shi, sai a ce mai baƙar ƙafa ce. Ya yi mace sabuwar amarya sai wani abu na alheri sai a ce mai farar ƙafa ce. To shikenan. Nawa ake samu kuma ya yi ta mai baƙar ƙafas, ya zauna kuma yana tafiya kuma arzikinsa ya buɗe. To baƙar ƙafa ce ta canza ta koma kuma fara ko kuwa? A'a, wai ta fuska al'ada ana samu ko ba a samu? Nawa ne ake kama masa gidan da zai zauna, a biya masa haya, a biya bashi abincin, bai da ko sisi. Yanzu kuma yana da gidaje tududu da abinci da komai kuma da wannan matas. Ko ba haka ake ba? Nawa ne kuma ake da tilin arzikin kuma ya da bai da ko anini? Mai barar kafa ta da mai barar kafa ke da ko ba? Saboda haka a saki canfi yan uwa. Wa Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. In abu kake nema, astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu anta allamul ghuyub. Ka kulle, ka gama kuma ni ban sani ba, kai ka sani. In kunta ta'lamu anna hadha kaza kaza, sai ka faɗi bukatunka. An gane? Addu'a dai ga ta istihara. In ka duba kuma za ka samu kamar daga cikin kutubul ahadis a nan kusa kusa ma ka duba mutar hadisi nabawiya za ka samu. An gane? Sai ka yi wannan. To in ka yi wannan, an ce in ka ji abin ya shige ka, din da ka kwan bakwai kana wannan abu, mace kake so, gida kake so, kanti kake so, hulɗa za ku yi, ka kwan bakwai kana yi. To in ka ji abin ya shige ka, fandi ci gaba. In ka ji abin ya sane ma, kauce bas. Shi ne ma'auni kawai. Kuma wani abu an ce ganganci, in dai ka gwada za ka ga magani shafi kafi wafi. Amma can fa nan sai ta wahalar da kai. Allah ya iya mana. Wani iyo mace yake nan, ita tana ta murna ta samu ango, ana ta murna, shi kuma motocinsa can manya, da sai suka haɗu suka faɗa a hanya na ya ake da suna na siminti. Ɗaya ta buga, ɗaya ta buga, ɗaya ta wajen mai bunkawa. Sai ce, a wannan matar ce da kayo yi ne duka faɗa wannan. Sai zo ya tsamo tsamo ice da abokinsa, shi fa sakatta zai yi. Ai kaga an ɓata sha'ani kuma ko ba haka. Shi ka zauna da ita, ce a in ya saka shi in yana so ya ɗauka ba komai. Kaga ya nisa cikin abu. Saboda wancan abin ya shige shi. To da Allah da mota ta yi bungawa nan, idan kuma aka zo aka ci gaba, Allah ya kawo wani abu kuma ya kauce, sai kuma mota biyu ta faɗi, mota 10 ta zo. To wancan mata ta tashi daga wancan halin ta koma wani halin kenan ko kuwa. Kai tawakkali ga Allah sai ka zauna lafiya. Ba can kai addu'a ba, ai kafin a yanda muke samun matsala ba tafiya muke a tafiya addini ba. Kawai na hango ki ina so saboda kyanki shikenan. In ki hango su kina son saboda kyansa ko kuɗinsa shikenan. A'a, ba nan ake ba. Allah na baka zaɓi a cikin wani, ban san komai ba, kai ka sani. To in abin mai kyau ne sai baki, in ba mai kyau ba ne sai canja miki, in abin mai kyau ne sai baka, in ba mai kyau ba ne sai canja maka. Ina fata an gane. Amma ba ya mujarradin so kawai ba. Ai shi yasa kake cewa ka fidda sanka, ka ɗauko yadda Allah. Me yasa ake cewa in an za a istihara kai ka yi kuma ka sa a yi ma? Ai wani idan yi a san sa yake tafiya ne. Sai ya gama sai ce wancan ba. Sai aka baka bai zaɓi kuma ka ce wancan ba. Allah ya kyauta. Saboda haka wa in tusibum sayyi'atun, idan kuma mummuna abu ya sami, ya kulu yake shi hazi min indik, wannan daga wurinka ne. Kul kullu min indillah, da Ubangiji kuma ya tashi kunyata wannan tsafe-tsafen camfin da ya dinga zazzaga Abdullahi dan Zubair albarka, sai da kowa ya mamaki. Ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi, kowa san shi wajen ibada. Sai ta kai mutan Ɗa'if, mutan Hijaz, in an ce Hijaz, Makka da Madina da Ɗa'ifa, da abubuwa suka yi zafi zamanin Umayya, abubuwa suka yi zafi, sai ta kai an jibinta masa na an ce shi zai ja tafiya. Daga baya shi ne Hajjaji ya zo yi masa wannan kisan da har ya soke shi a jikin Ka'aba. Auzubillah, qawwami ne kuma sawwami ne. Haka ma babansa yake, Zubair bin al-Awwam. Ga yaki Zubair bin al-Awwam, ga tsayuwar ibada.
Yana cikin yana cikin tabi'ai kenan.
Eh?
Yana cikin tabi'ai kenan.
Shiwa.
Yana cikin sahabbai kuma yana cikin tabi'ai kenan.
Shiwa.
Abdullahi bin Zubair.
Kai fa larabci kake koya. Ka ji yana cikin sahabbai, yana cikin tabi'ai. To ya fito cikin sahabbai, ya fito cikin tabi'ai, ɗaya biyu ne, baka usulul hadisi ba ne.
Na'am.
In aka ce sahabi, ai sahabi.
Sahabi, na'am.
Ya ga annabi, annabi ya sa masa yan bakinsa, ina magana tabi'anci.
Na'am.
Ai sahabi ne mai lamba ta ɗaya ma.
Na'am.
Yawwa. Yawwa. Ko dan ka ji an ce Hajjaji ya kashe shi.
Eh, kuma shi na ga.
Ai shi Hajjaji sai a hankali. Cewa ma zai kashe Anas dan Malik. Wanda annabi ya ma addu'a sai da Anas ya ɗa guda 90 da wani abu a gabansa. Ya shekara 100 da wani abu a gabansa. Su kansu wanda suke sa shi suka ce in ka taɓa wannan zai maganin ka. Abdullahi bin Umar izo Hajjaji ya shigo mashi, ya na ga baka tankwashe kafa, ya ce kai da ka aiko wannan zamanin naka suka taka ta samu matsala. Amma duk da haka in ya ce sau, sai ga Anas dan Maliku da Abdullahi bin sun bi sau, sun bi bayansa. Sahabbai ne. Shi kuma tabi'i. Ba yake magana tabi'ancin zama shi wannan gashi nan gashi. Amma dai ƙarshen rayuwa ya ce Allah ka gafarta, mutane suna zaton ba za a gafarta ba. Wallahu alam. An ce Allah ya gafarta masa, amma an ce hatta a kabarinsa an ji yana cewa me ya haɗa da Sa'id bin Jubair.
Saboda shi ya kashe shi. Da kashe shi ce kaka kashe, dan ka kashe da kaina ka daina kashe mutane. Yace aje a kashe shi. An tafi sai ce kai a dawo, aka ce an gama. Tun daga nan ya zautu. Yana sai ce me haɗa da shi, me haɗa da shi, daga nan shi kenan kuma. Saboda salimin mutum ne Sa'id bin Jubair. Ana taɓa wata hikayarsa da Hajjaji ce aje a kamo shi, aka dole shi hanya. Ana zuwa wajen wani rahibi mai bautar gunki, sai ce ku ɗan tsaya nan, akwai wani mummunan zaki, in ya zo duk wanda ya wuce sai ya fatattaka shi. Ku haye hasumai nan, kuka haye shi, in kuka ya wuce sai ku wuce. Sai wanda suka kama shi suka haye, aka ce to mai ya ce igudawawa. Aka ce zaki, ce shi ɗinwa. Yace ku je dai ku gama gudun ku ku dawo. Aka dawo ku zaki ya zo ya wuce, ya gaishe shi ya wuce. Ayan mutaqaddimina zancen da yawa, Allah ya sa mu dace. Wa yanta su musayyatu yaqulu hadhi min indi, in mummuna sai ce wai daga wajen annabi ne wannan tafiyar, wannan musibar ta auku. A'a, kullum min indillah, da abu mai kyau da aka san su duk daga Allah ne. Fa ma li haula'i alqawm, to shine aka ce a abubuwa ga sanan suna ta aukuwa. Asali dai ni'ima Allah ya bai bayi, in kaga ta canja ta koma azaba, su suka canja. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na'am. Fama li haula'i alqawmi, ke ga sha'anin wa'annan mutane, la yakaduna yafqahuna haditha, ba sa iya fahimtar maganganu ne, hakikan magana su fahimce ta. Kaga babu abin yi sai mai al-istiqamatu, tsayawa. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Idan ka tsaya da wannan to komai sai ka gan shi da shi yasa ba abin da yafi karatu haske, sai haska ma ko ina. In ba ka bai zina sai ka kiɗime abu kankani, sai ka kaji bibi shi ka shiga duhu. In ko mutum ya shiga duhu, duhu yana da daɗi. Kai baka san ina zaka sa kafarka ba. Can sai ka ji ka daki wani abu kwalam, ya ga daga hankali. A cikin duhu sai ka ji wani abu ya ce sai ga mutum ya daɗa nutsuwa. Can ka ji wani abu kamar maciji ya ce kat, sai ga mutum ya ce kai ya abin yake. Ya ce wane iji ba sauti, ya taka ya ji ashe wani rami ya tafi zai faɗi. Can kuma ya ji wani abu kamar ya cike shi. Duhu ne, in aka ce duhu, in ana bayyana duhu ba bai da kyau. To shi duhun jahilci fa ya fi wannan muni, ya fi wannan muni. Dan an ce huwa ainul kufru billah, shine hanyar da mutum zai kafirta da Allah yake take. To me kake zato a wannan hali? Kawai sai aka kawo hasken fitila ɗau da Allah zuciyarka take daɗi. To haka hasken musulunci yake, ko ina sai haska maka. Allah ya mana taimako. Ma asabaka min hasanatin, nan ne ko abin da duk ya same ka na kyakkyawan abu, fa min Allah, to wannan shine imani. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Da abin da ya zo maka kyakkyawa daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abin da ya zo maka mummuna shi kuma daga kanka ne. Sai aka ce to Allah shi ke yin komai, aka ce haka ne.
Na'am.
Abin da ake nufi asali ne Allah ya ajiye ni'ima gaba ɗaya, bayi gaba ɗaya duk ni'ima ya ajiye. Ina fata an gane. Kaga duk abin da ka samu ne daga wajen sa yake, ko ba haka ba? A cikin ni'imar kai ka canja ni'imar ta koma azabas. Aka ce ku ci komai a gidan aljanna na, amma kar ku ci wannan ɗan itaciya. Ibnu ya ce an ce da kar ku zauna cikin da shi sa aka ce kar ku ci, da suka ce aka yi. Ya suka yi? Su waye suka janyo abun? Waye sababin abin kenan? To haka. Shi ne al-Imam Sawi ce duk inda kaga ɗan adam ni'ima ce take baibaye shi. To sai dai daga ya sabo sai ni'ima sai ta janye. Waye janyo? Ga wani abu na ana taya sababbin unguwanni, kana ana buɗe sabon unguwa ana haƙa sai a tadda rijiya ruwa kamar ka ɗibo. Ko ba haka ake ba? Daga mutane sun soma sauka, sun soma sauka a unguwanni, sai kana koma sai a ce duk sun kafe. An ce ana yin zina guda ɗaya duk za su kafe. Ana yin zina ɗaya tak duk sai sun kafe. Ina daga alamun tashin kiyama. Wancan ya buɗe shan tiki, wannan ya buɗe shan, wannan kowa ya buɗe shan nasa azancin. Azana babban sha'ani, babban musiba ce. Sai ga an zo an ce an sa bohol ma tun ana haƙa ana samuwa har ma ba a samuwa kuma. Kuma a kula da kyau da aka yi ta ambatan Allah to sai kuma arziki na sauka. Saboda ana kautar da azaba, rahama tana sauka. Ga wani na bacci gafi yake biya ko bacci ya kwashe sai ga gizagizai sun lulluɓe shi. Sanyi ciki ya tashi yake faɗa yake ga annabi sai ya ce ai da ake biya ta rahama ce take sauka. Suratul Kahfi. Duk juma'a ta an so ka biya ta.
An gane? Allah ya samu dace. Saboda haka ya ce ma asabaka min sayyi'ati fa min nafsi wa arsalnaka. Kaga al'azama ta takallam ke. Shi sha'anin ikon Allah ake ai Allah. Kaji abin da ya faɗa mai gida ko? Wa arsalnaka, mun aiko ka ya Rasulullah. Isa ma da ce kul fihi Abdullahi rabbul makarim. Ka faɗa ka ce annabi bawan Allah ne. Bi taqwahu sada sida bi kulli ali. Da jin tsoron sai ya shugabanci dukkan wani masanin Allah da ka sani. Da jin tsoron Allah manzo Allah ya shugabanci kowa. Wannan sai kai ladabi. Hadara ahadiyya bi makaniha da matsayinta. Hadara ahmadiyya da matsayinta. Za mu shiga maulidi nan gaba, mutum sai iya bakinsa, an gane? Kaka zo kana magana hadara ta ahmadiyya kana ba ta makamin hadara ahadiyya. Wani yake ni na kasa ganewa Allah ne yake gaida manzo Allah ko manzo Allah ne yake gaida Allah. Ina fata an gane. Wani ya ce sarki a fadar sarki. Ba sarki ɗaya ake yi. Shi bawan Allah ne ya fadar sarki, an gane. Ba sunan da ya fi so ka gaya masa kamar ka ce Abdullah. Amma sai ka ce masa shi sarki da ya fadar sarki, sarakuna guda biyu, a'a. Ai shi ka maka addini ka maka shari'a. Kuma da duk soyayya taka da kake faɗa duk soyayya ce ta jago fa ta baka ce. Da za a ja daga a ce a fito yaƙi ya kaga gudu a Abuja kuwa. Yau gashi ana ta jarraba mutane su ba da kuɗin su sun ƙi. Aka ce da ana zakka da Allah ya ce ai da ba a samu masu zuwa suna ta tambayar mutane ba. Ko ba haka ake ba? Kaga ashe soyayya ta sa duka ta nan dai kama kama ce. Sai mutum ya narke ba nuna ma san annabi gidansa, amma kana taɓa shi da zaka zo ka zazzage shi ka ce ya zakka ka take ka sai ka ji kwashin akai. An taɓa samu wani ya ce an aka yi maka maulidi ka gama aljanna kawai. Nace ka kiyaye abin da zaka dinga gaya masu bi sun fi ka wayo. In ya san zai kashe 50,000 a maulidi sai ya hana zakan miliyan 50. To ka bashi lasin ka ce in yayi ya gama. Shi ko mai shari'a ba haka ya ce ai ba. Ko haka ya ce ai sai ka mai da su kan istiqama. To suna na abubuwa da jin kai gashi na ana faɗa wanda ba musulmi ba sun yi jin kai, Allah ya taimake su. Amma da yawa sai ga dan mun bar jin kan a hanya. Allah ka gyara mu. Saboda haka wa arsalnaka, mun aiko ka ya Rasulullah linnasi ga sha'anin mutane, kuma ka Allah kuma ya yi shaida. Saboda haka ko ka so ko ka ƙi Muhammadun Rasulullah. Haka abin yake. Ya aiko minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Ya sanya wa minkum wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa Isa ibn Maryam. Sannan kuma ya ce Muhammadun Rasulullah. Wannan fa sitamfi yake buga an gama, shine khatamul anbiya, shine shugaban annabawa, shine cikamakin annabawa, shine zababban Allah, shine masoyin Allah alayhi salatu wasalam, wanda aljanu da mutane da halittu duk sun san haka. Kuma ma utitu min ilmi illa qalila. Duk abin da ake gaya mana to mu san komai a cikin sha'anin annabi. Mun dai ji muna dasawa. Allah ya mana muwafaqa. Wa kafa billahi shahida, ya isa mai shaida shine Allah. To Allah ya mana muwafaqa. Ma'ana Allah ya yi shaida cewa annabi annabin Allah ne. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.